In dai ka haddace Qur'ani, lahira sai an baka ceton uwa da uba. A'a, duk wanda ya karanta Qur'ani ya haddace za a bashi ceton uwa da uba. To kuma ya zamu yi da hadisan nan da suka ce iyayen annabi na wuta? Wannan hadisin kar in fassara su ce na yi fassarar gatari. Bari in ba su su fassara da kansu.
Gaskiya ne.
Cewa duk wanda ya karanta Qur'ani ya haddace Qur'ani, to a ranar lahira za a bashi ceton mahaifan shi guda biyu, uwa da uba. To kuma gashi an ce shi kuma wanda ya kawo Qur'anin sai aka ce iyayen shi yan wuta ne. Shi nike so yau sai an warware mani wannan hadisan in ji yanda abin yake.
Gaskiya ne.
Saurara ku ji.
Abin da ya inganta daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, dukkan mutumin da ya haddace Qur'ani ya aiki da shi zai shiga aljanna, za a bashi ceton iyayensa guda biyu. Uwa da uba, wannan ya inganta.
To shi wannan shi aka sauka ma alqur'anin, kuma Allah ya ce maka ma sani uka falatan sa, kaga tsaba haddacewa kenan, ba za ka manta ba.
Ƙwarai kuwa.
Shi aka saukar ma haɗin gurum, sannan yayi aiki da shi. To ina maganar da kuka ce kuma duk wanda ya haddace Qur'ani iyayensa za a bashi ceton su? To shi kuma wanda ya kawo Qur'ani kun ce iyayen shi wuta za su. To a irin wannan abun da mun ce ku warware, ku je ku yi ƙara. Yanzu a duniyar nan akwai wata ƙara da za ka yi ko ɗaure ne aka yi har abada ban hito ba, wannan amsa ya zama ka biya ta. Ai dole sai ka bada wannan amsa ai.
Ƙwarai kuwa.
Kuma in kukan jini za ku yi, wallahi sai mun kai saukan nan da yadda Allah.
Gaskiya ne. Insha Allah.
Kukan jini ko billahi in kukan jini za ku yi tafsirin nan tiryan tiryan yadda kuka ga an ɗauko shi a yi sumuni a gama, a yi sumuni a gama, kuna nan sai kun ji wata ran Allah ma ya ce minal jinnati wan nasi. Lafiya kalau.
Insha Allah.